Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa alihi wa ashabihi wa sallim. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV mai albarka. A wannan lokaci wannan da muke ciki na wannan watan azumin Ramadana, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda babban shehin malaminmu a Sheikh Dr. Nasida Abubakar Goron Dutse yake karantar da mu daga cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu mai samu damar sauraron wannan karatu na shehin malamin namu, kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya karantar da mu na daga cikin Alƙur'ani mai girma. Allah kuma ya sada mu da dukkanin alkhairan da suke cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya biya mana dukkanin buƙatunmu da muke nema a wannan wata mai albarka, amin. Ai wanda insha Allah wannan tafsiri da shehin malami zai gabatar mana shine zama na 8 ga watan Ramadana kenan. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da shi, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Wannan sura da aka ja ita ce Suratu Maryam. Suratu Maryam ana kiranta da Suratu Maryam saboda ambatan Sayyidatuna Maryam a cikin surar. Akwai ambato ya zo na ita Sayyidatuna Maryam a ciki da irin sha'ani da Allah ya yi tare da ita akan ɗanta Annabi Isa alaihi salam. Kuma sunan Maryam ya zo a Alƙur'ani kamar su 30, kuma babu wata mace gaba ɗaya a Alƙur'ani da aka ambaci sunanta a fili sai ita Maryam, ita kaɗai. Duk sauran mata sai dai a ce imra'atu, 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 amma a faɗi sunan mace a fili ba a faɗa ba sai ita Maryam. Me yasa? Saboda Allah ya nuna su Nasara da su Yahudu da sauran, saboda al'adarsu ne ba sa son a ringa faɗan matansu, ko mutum shi da kansa ya ringa kiran sunan matansa, shi sa suke ta musu kinaya, ummu wance, ummu wance, ummu wance. Ba sa faɗar sunan a fili, haka ba sa son ana faɗar sunayen matayensu. To da suke cewa Maryam mata Allah ce, to sai ya faɗi sunanta, ba matarsa ba ce kenan. Su al'adar tasu ma ya san cewa wannan tabkiti ne, cewa da ba iyali ba ce ga Ubangiji, baiwa ce. Isa yake aka faɗi su 30 ana faɗa sunanta a cikin Alƙur'ani. Wannan sura Makkiya ce, sai dai ayoyi guda biyu. Akwai wannan ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan. Sujada ce a wajen. To wannan sujada ɗan Madina ce, ita Madiniya ce. Da kuma fa khalafa minhum, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Shi ma wannan ayar da za mu zo ciki ita ma madaniya ce. Bayan wannan dukkan surar Makkiya ce kamar yadda malamai suka faɗa. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce kaf he ye ain sad. An ce da harafin farko da na biyu suna shan ɗan ja kaɗan, alifi uku ko Alaramma, sauran ne dai suke tan kaɗan kaɗan. A wannan haruffa da aka karanta sun zo a Alƙur'ani da yawa, an buɗe surori da su da yawa, amma dukkanin abin da ake nufi da su a ce a fassara su, mafi kyau shine abin da mai tafsiri ya tafi ya ce Allahu a'lamu bi muradihi. Me Allah yake nufi da kaf he ain sad? Allah kai ka san abin da kake nufi, mu dai mun san maganar ka ce, kuma Qur'anin ka ne wannan. Dan haka ai imani da su, kuma a yadda sun zo dan wani abu, ko dan ijazi, dan gajiyar da Laraba wanda ba su iya irin wannan ba. Su in zai an faɗi harafi sai an faɗi ma'anarsa. To ga harafai na a jere, me ma'anarsu? Sai su to ga kuma wani abu nan, to dama dan ku ce haka. Zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Zikiru ɗin nan labari ne da aka shafa mubtadansa. Ai hazal lazina tuluhu alayka ya rasulullah.
Wannan abin da za mu karanta maka zikiru rahmati rabbika, ambatar rahamar Ubangijinka ne da yawa ga abdahu, da yawa bawansa. Wani bawan nasa? Zakariya. Dan Zakariya din adafu bayanin ne ko kuma badali, duk ɗaya ne. Dama badali duk inda badali yake adafu bayanin ne, inda adafu bayanin badali ne, banda wuri guda biyu. Wannan kuma sai a je a nema a babin Arabiya. Abdahu Zakariya. To wannan wato Allah ya buɗe wannan sura da ambatan ƙissar Zakariya. Wannan ƙissar ta Zakariya ta zo da wani shafi na irin yadda bawa yake tsayawa a gaban Allah wajen nema. Idan ya samu me zai yi, in bai samu ba kuma ya zai yi? To wannan abin da wannan sura ta buɗe da shi kenan. Allah ya ce zikiru rahmati rabbika abdahu Zakariya iznada.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Iznada rabbahu. To Allah ya yi wa annabi Zakariya rahama da ni'imomi da yawa. Wani ambatar rahama za a yi a nan? Sai ce iznada rabbahu, domin izin yana ta'allaki da rahaman mu da muka yi masa lokacin da annabi Zakariya ya kira ubangijinsa. Kiran Allah ya yake? Bawa in zai kira bawa yakan kira shi dan abu biyu, ko dan bawan yana nesa da shi dan ya kira dan ya waiwayo saboda ya ji ana kiransa, ko kuma bawan yana so ana so ya ji wani abu sai a kira shi a gaya masa. To shi Allah ba nesa yake ba, huwa aqrabu ilayka min hablil waridi. Sannan Allah in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Me zaka gaya? Sai ka kira shi zaka gaya masa? Kafin ma ka ji zaka faɗan, kafin ka ji kana son ma an san kana son. To menene abin duba da a ce kuma a kira Allah? Eh, ana kiran Allah saboda haka ya ce a kira shi, ko yana jin yana gani, yana jin yana ganin yana kusan, amma haka ya ce ka kira shi. In za ka yi addu'a ka kira shi, to shi kenan sai ka kira shi. Me to ma'anar sai ka gaya masa abin da kuma ya sani? Duk sanda kake cewa Allah ina son kaza, kana gaya masa abin da dama ya sani ne. To menene ma'anar kuma ya ce faɗi dai? Ma'anar shine isa ake so a nuna. An san kana so, amma sai ka nuna ƙasƙanci ka ce ina so sannan in maka. Wannan isa kenan. Ko an san kana so, to ana so ka ƙasƙantar da kanka, ka nuna kai mai nema ne, shi mai bayarwa ne. To ai kaga faɗin da kake ba kana faɗin abin da ba a sani ba ne ba. To wannan shine addu'a. Shi yasa ake son a wajen addu'ar ka ƙara lankwayewa, ka malkashe algafa ta malam. To ai tunda dama wannan ake so yasa aka ce ka faɗa. Ka kankantar da kai, kankantar da kai da na zahiri da na baɗini gaba ɗaya. Shine wani yake cewa shi ba zai addu'a yana kan katifa ba ma, amma za a yi fa, ana yi. Zuciyar tafi kaskantar da kai ya fi jikin ya kaskantar da kan. Ko kana kan katifa ne in zuciyarka ta shagala da Allah kuma kana addu'ar yaya, ai baka gara maka hau katifan ma. To haka da haka nida'i da annabi Yaquba, annabi Zakariya yake yi wa Ubangiji, yana kiransa ne akan bukatu da yawa. Kuma za mu ga kiran da Allah ya ce ya yi masa, buƙata zai roƙa, amma sai da ya yi wani dogon bayani kafin ya zo kan buƙatar. Za mu ga haka don za mu ji salo irin na yadda ake tambayar Allah abu a nan cikin maganar da shi abin da ake da annabi Zakariya ce na da rabbahu. Kaga abu na ɗaya ya ce ne da'an hafiyan, kiran da yayi kira ne wanda ya shi a ɓoye a sirrance. To addu'a haka take so. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, wasu suna ta kiran Allah, suna ta ya ce a'a, ayyuhan nasu irba'u ala anfusikum, kai ku sawwaka wa kanku, innakum la tad'una asamma, ba kurba kuke kira wanda baya ji ba, wala ga'iban, ba kuma kuna kiran wanda baya nan ba ne ba, kuna kiran sami'un basirun. Eh, zaka a nan annabin Allah ya kira rabbahu nida'an, wani irin kira hafiyan. Allah ne fa yake sifantawa, Kifa kira wanda yake na sirrance a ɓoɓɓoye, yana gaya wa Allah bukatarsa. Akwai fa'ida wajen yin kira na sirri. Na farko dai ya fi nuna ladabi. Ai ko kai yanzu gaban ka wani ya zo yana so roƙo, ya dinga fada da fada fada fada, ya daddaga murya, ba sai ka kalle shi ka ga bai ladabi ba. Amma in ya zo a hankali yana gaya ma buƙata, ai kaga ya lankwashe din shi ma. Haka faɗin buƙata a cikin sirri kuma a cikin hali a hankali shi ya fi ladabi a wurin addu'a. Kuma bayan wannan akwai wata fa'idar, saboda zai zama sirrinka sai wanda kake gaya wa Allah din. Yanzu ka daga, yanzu ba gashi nan a Ka'aba wani yana dawafi ba, yana kai ƙarar matansa, ba kowa ya ji ba ya gani, mata na ba su da haɗi, to duk ba an ji ba, to da asiri ya ba ai ba zai ba abu ba. Daka addu'a asiri tana da fa'ida. Wataƙila wanda kake addu'a ba yanzu idan miji mace tana addu'a Allah ya ɗora ta a kansa, tana taka sai ta ji shi yake tunda asiri take, sai ya ce mata ma amin. Ashe shi bai sa a kansa ake ba. To amma da ta fito fili ba sai waiwaye ta ina zai ce amin. Haka addu'a asiri ta da wannan fa'ida sosai, mutum yayi tsakaninsa da Allah. Akwai sirri mai da kyau. Wata rana Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya je roƙon ruwa tare da jama'arsa gaba ɗaya. Ya fita sai Allah ya sa ba a yi ruwa ba. Ya sake fita ba a yi ruwa ba. A na uku sai Allah ya ce da shi, ya Musa, a cikin ku akwai mai saɓo na saɓo na rashin, wato rashin ɗa'a na gaske, saboda haka ba zan yi ruwa ba mutuƙar yana cikin ku. Annabi Musa sai ce sai in ya fita. Annabi Musa ya waiwayo ya ce, wane ne ya san, ina da ku an faɗi kalar saɓon ma, waye ya san yana saɓa wa Allah irin saɓo kaza? Waye shiru. Kafin Annabi Musa ya sake waiwayowa, ruwa hadari ya taso, ruwa ya fara zuba. Sai ya ce, ya Ubangiji na, gashi ka ce akwai wani mai sabo a cikinmu, kuma na banga kowa ya fita ba, gashi kayan ruwan. Sai ce, ai ya tuba, ya tuba, kuma mun karɓi tuban. Sai ce, Allah ka bayyana min shi. Sai ce, haba Musa, ya saɓe ni ban bayyana shi ba, sai dai dawo gare ni kuma zan bayyana shi. Da Allah fa. To addu'a a sirri tana da kaga yanzu shi wannan abin sa a sirrance, ya yi tuban sa a sirrance, ba wanda ya ji lafiya lau, kuma har Allah ya karɓa. Izna da rabbahu nida'an hafiya. Na'am.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Qala, to ga kiran nan Allah kuma ya hakaito mana da Annabi Zakariya ya kira Allah kira cikin sirri ɗin nan a sirrance, me ya ce? Ga abin da ya ce. Ƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na. Kaga ya fara gabatar da wato rububiya akan cewa shine mai abin da ake kira da rabbu, mai reno na bayi, wanda yake ba su duk abin da suke nema. To sai ya zaƙulo wannan sunan da shi zai tawassuli. To shi ma haka ake so, duk wanda zai yi addu'a ya ɗauko sunan Allah da yake daidai abin da yake nema ya sa a gaba tukunna, sannan ya jera abin da zai jera. Yace, rabbi inni wahana al'azmu, Allah ni ƙashi ƙasusuwa na, don ba ƙashi ba azumu aka nan, amma alif da lamun na istigraqul jinsi ne, duk ƙashi na yayi rauni ya Allah. Amma bai ce fata ba da nama da gurin guntsi sun yi rauni, ƙashi kawai ya faɗa, saboda ƙashi shine asashin mutum. Idan ƙashi yayi ƙarfi, su ma waɗannan duk ƙarfin za su yi. Da kake ji an ce naman ka ya saki, ƙashin ne can ya saki. Idan ƙashin yayi ƙwari, naman sai ya bi. Duk abin da ya kamata yaro ya yi na tsoho sai ya yi ƙashinsa da ƙwari. In kuma ƙashin ba ƙwari, sai mai shekarun ya yi abin da yaron ba zai ba kuma. Haka yake. Haka sai ce inni wahana al'azm, Allah ƙashi ya yi rauni, wasta'ala ra'su min shayban, kuma gashi kai ya ruru da furfura, domin tamyizi ne ma'awalin anil fa'ili, a intashara shaybu fil ra'si, kai ya ruru da furfura, wato Wannan isti'ara ce makaniya, ana nufin cewa yanda wuta take kama kirare ko ya sunansu ‘yan ƙananan ƙananan ciyawa, yawwa, busasshiya, to haka furfura ta yi mun watsi a kaina. To waɗannan sifofin guda biyu me suke nunawa? Tsufa ya zo, ga ƙashi ya rauni, ga furfura ko ina ita ce. Wasu alar ra'su shaiban walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, kuma amma ni lam akun shaqiya, na san ban taɓa zama shaqiyan, ai maharuman, abin haramtawa, abin nema wurin ka ban taɓa cewa ka Allah baka ce na'am baka amsa mu tun a baya, baka taɓa bari na ha'iban a taɓa ba in na kira ka kan buƙata. Me kenan wannan? Tawassali. Yayi tawassali da baya, yana so a shige masa gaba. A baya Allah duk sanda na ce na kira ka amsa mun kake yi, to nan ma ga wata buƙata amsa mun. Kaga yana tawassali da aikinsa na baya zuwa wannan abin da za a yi masa a gaba. Kaga a nan wannan kaulin ya tattaro abu guda uku wanda su turaku ne a addu'a. Abu na ɗaya, mutum ya sa sunan Allah a gaba. Abu na biyu, ya yi bayani dalla-dalla. A nan bayani ya fara yi, ga ƙashi ga tsufa. Wannan tsufan da ya faɗa yana da alaƙa da har yanzu ya zo addu'a ba tukun, yana da alaƙa da abin da zai roƙa, shi yasa ya fara bayanin tsufa. An gane? Abu na uku kuma, ka yi bayanin wato wani aiki nagari, rahamar Allah kai tawassali da ita wadda ta gabata gare ka saboda a yi maka ta gaba kuma. Allah, kuɗi kake so misali, Allah tun da na taso baka hana na abin da zan ci in sha ba, idan na nema kana bani. Allah yau to ga wata buƙatar mata taso babba, yanda ka saba bani Allah kar ka hana ni. To kamar haka ne. An gane ko? Kaji da yake da akan kuɗi na buga misali. To mu je malam.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wa inni khiftul mawaliya, yana daɗa bayani akan dalilin da yasa zai roki abin da zai roka a gaba. Yace kuma gashi ni khiftul mawaliya min wara'i, ina jin tsoron mawaliya, ƴaƴan ƴan uwan babana, min wara'i, bayan idan na wuce na tafi su ne za su tsaya a bayana, to su za su gaje ni kenan, ba ni da ɗa, idan na mutu su za su gaje ni, to ina jin tsoron rashin tsayuwarsu akan addini. Mahalan banu amina, mahalan mawalina, mawali ƴaƴan ƴan uwan uba kenan. Haka ina jin tsoron dan ba gado ba gudu yake ya tafi wasu su zo su gaji dukiyarsa ba saboda ba shi da ɗa. Za ku ji ba wannan yake nufi ba. To Allah wanda suke magana nan su bari da Allah suna ɗauke hankali na. Da haka yana jin tsoron mawaliya, wato ƴaƴan amminsa, min wara'i ba'da mauti aladdini. Ba komai nake jin tsoro ba akan addini. In na tafi ba za su iya tsayawa da kira zuwa ga Allah ba. Na san inda suka dosa, wato mashirita ne kenan. Za su tozatar da addini kamar yadda nake gani. Wa kana timra'ati aqiran, kuma abin da zan roƙan nan fa Allah yana da alaƙar da matata, ita kuma matar ga ta aqiran, fakararra ce wadda ba ta haihuwa tun tana ƙanƙanuwa ba ta haihu ba, bare yanzu kuma da ta kai irin kusan shekaru na, ita ma an ce ya shekara kusan 120, ita kuma ta dosa wa 100 ɗin, 80, 100, 90. Fa habli, to yanzu addu'a za ta faɗi. Fa habli ya Allah, Allah kai bani kyauta bila sababin, domin kyauta tana da sunaye kala-kala. Akwai al'adiyya, kyauta ce, alhiba kyauta ce, alhadiyya kyauta ce. To wannan kowace tana tsaya matsayinta. In ka ce hiba ba ɗaya take da adiyya ba. Nan hiba yake nema, wanda aka bashi abu ba aiki ya ba, ba wani dalili, bai ma san za a bashi ba, shine hiba. Fa habli, Allah ka bani, kai min arziki, kai min kyautar ɗa, min ladunka, ɗan Daga wurinka Allah, dan na san in dai da al'ada ne da yanda ake haihuwa da sababi, to ba za mu haihu ba. Ita ta zama yanda ta zama, ni na zama yanda muka zama. Saboda haka kawai sai dai fahabli, Allah kawai ka bani waliyan, ka bani ɗa, waliyi nan ɗa kenan. Allah ka bani ɗa min ladunka, daga wurinka haka kaɗai ka bani. Me mu je?
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Allah ka bani ɗan da zai gaje ni. Me gaji me? Ya gaji annabta, ya gaji kira zuwa ga Allah, ba ya gaji kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi ingantacce yana cewa mu kunzumin annabawa ba a gadon mu idan mun tafi, duk abin da muka bari sadaka ne na al'ummar mu ne kawai. To har da shi Annabi Zakariya din, shi ma annabin ne ai. To da haka ya risu ni a nan, ya gaje ni, ya gaji me? Ya gaji da'awa, ya gaji annabta, shi nake so. Wa ya risu minali Yaqub, kuma ya gaji gado irin na ali Yaquba, ƴaƴan Annabi Yaquba, wato Annabi Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahima, annabawa ko masu kira zuwa ga Allah. Ya gaje ni a bayana, ya tsaya wurin da'awa, kuma ya tsaya wurin da'awa kai ya zama malami kawai, ya zama ya gaji annabta ali Yaquba. Waj'alhu rabbi radiya, kuma Allah ka sanya shi radiyan, yaddajje a wurinka. Abu nawa ya roƙa kenan yanzu a wannan ayar? Abu nawa ya roƙa? Hudu. Yawwa, kai kaga dai ga malami nan ya gano. Yace habli min ladunka waliyan, Allah ka bani ɗa. To nan ɗa kawai, ko ma ya zai zama ɗa. Ya risu ni, ɗan ya gaje ni a wajen tsayuwa zuwa kira zuwa ga Allah. Wa yarisu min ali Yaqub, kuma a bashi annabta da ilimi. Waj'alhu rabbi radiya, Allah ka sanya shi yardajjanka. To da kaga abu huɗu kenan, su ne ya roƙa. A ciki na ƙarshen ba dama. Na ƙarshe shine ƙoƙuwa, wanda duk ya samu yardar Allah a sararin wannan zuwan duniyan da ya zo, to ya koma da arzikin da ba wanda ya koma da shi sai dai wanda ya fi shi da irinta a nan kuma ko a lahira. Kuma ita yardar Allah, idan an gama ibada nan an gama tsaf, duk darajoji an gama samu, in an je aljanna ita har aljanna neman ta ake. Ba wai an gama to ba ka shiga aljanna ba kuma ka kama abin da ka kama, amma duk da haka kana neman ta. Haka ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an aljanna sai shiga aljanna suna jin daɗi, sai can sai su ji magana Allah ya ce ku roƙi abin da kuke so, kuma sai mu ce insha Allah. Ya Allah, ka ba mu kaza, ka kawo mu wannan gidan karamci, kai mana kaza, kai mana kaza, Allah kuma me muke so kuma? Amma sai su waiwaya wurin malaman cikin yan aljanna. Kaga har aljanna ana da kamban ilimi kenan. Sai ce to koko me za mu riƙa? Suka ce eh, ku roƙi yardarsa. Sai mu ce to Allah, muna neman ƙarin yardarka. Kuma bai ƙi wannan neman ba, bai ce ai an gama samun yarda ba, ba sauran wani nema. Yace a'a. Yace to shikenan, na yarda da ku daga yanzu har abada ba zan fushi da ku ba. Aka ce yan aljanna sai sun ji wannan yafi aljannar daɗi. To waje alhu rabbi radiya, Allah ka sanya mu yadda duna. Duk gumurzin kenan, nan ake ta zuwa aje, nan ake so aje. Yadda ma ko ƴan ƙanƙanuwa ce, wa ridwanu min Allah akbar, ƴan ƙanƙanuwar yaddar Allah in dai ka shige ka laɓe kan daidai kan naka ya shiga, to shikenan akbar, ta fi komai. Allah ya sa mu a cikin ta. To
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Shikenan ya gama addu'arsa. Kun ga jumloli wajen guda takwas ya jero, huɗu addu'a, huɗu Bayani da share fagen addu'a. Ya da ƙala inni rabbi inni wahana al'azmu minni, kaji jumla ɗaya. Wasu alar ra'asu shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa habli bil to aqiran, kaji huɗu. To sannan addu'a ta zaka ce fa habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali aka waj'alhu rabbi rabbiya. To kai ma in ka tashi kar ka fada wa addu'a kai tsaye, ka tsaya ka yi bayani tukunna. Allah ka san ni gajiyayye ne, inni wahanal azmu din kenan. Allah ka san ni gajiyayye ne a ɓangare kaza ɓangare kaza, wannan abun Allah ba mai bani, Allah ban ga wani mai bani ba, sama da ƙasa duk gaba ɗaya taka ce, abun naka ne, ni kuma naka ne. Kirari ake so malam kai, Allah yana jin ka. Sannan ka ɗora addu'ar, in ka gama kuma ka rufe ta da salati ga manzon Allah, ya mata sitamfi. Eh, ya ce
Ya Zakariya.
Inna nubashiruka ya Zakariya, an ji shi. Inna nubashiruka, aka ce to shikenan mu muna maka albishir. Abinda ake cewa albishir, ba da labari da wani abu mai farin ciki tun kan ya zo. Abuna maka albishir bi gulamin, da wani ɗa mai girma, ismuhu Yahaya, har ma mun sa masa suna, namiji ne sunansa Yahaya. Yahaya da larabci me kenan? Rayuwa ko ya rayu, a fi'ili mudari'insa ne. To mun san a cikin mutane muna da abin da ake cewa fa'alu. Yanzu in ka sa wa ɗanka Sa'idu mai arziki, kana fatan ya zama mai arzikin ne. Sunaye da ake sawa da yawa ana fatan ya zama mai sunan, ya samu albarkar mai sunan ko kuma ya ci alfanu irin na mai sunan. To dan wannan ake sa suna. Shi yasa ai wani ya sa wa ɗansa Yahaya, shi amma saboda an san ya rayu kenan, sai kuma ya mutu. Shi ne yake cewa wasan mai tuhu ya haya li ya haya wa lam akun li raddi qada'illahi anu sabilu. Haka wannan. To amma idan mutum ya sa wa ɗansa suna, misali Sa'idu mai arziki, in ba sa ba sai ya iya zuwa ya zama mutsiyaci kuma. Akasin sunan ba haka ba ne, sai Allah ya ga dama fa'alin zai yiwu. To shi Allah nan shi ya ce Yahaya. To kaga kenan muna ga zai rayu ya zama bai mutum da wuri ba, to kuma da wurin ya mutu. Domin Yahaya ya riga mahaifinsa Zakariya rasuwa. Shi yasa ma a cikin addu'o'in da ya guda uku ya ce habli min ladunka waliya, wannan an karɓa masa. Ya risu ni in na mutu ya gaje ni, to wannan bai faru ba, domin an kashe shi kafin Zakariya, shine mashahurin magana. To amma cewa kuma Allah ya kira shi da Yahaya, in sunan da aka sa masa dan ya zama ya rayin ne, kuma da aka ga ya mutu, a'a bai mutu ba, kuma rayuwar ma ya yi wata iri, shi ya ci sunan nasa da aka sa masa. Me ya sa? Saboda ya rayu a duniya wata mudda da Allah ya so ya rayu, sannan an kashe shi ya yi mutuwar shahada wanda yana da rayuwa ta har abada tun daga sannan. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi bal Yahaya haya Yahaya. To bai bari ya mutu ba mutuwa wanda in ya mutu ya mutu kawai ba, a sai ya mutu mutuwar rayuwa. Da haka ya rayu a nan kuma yana ciki, ya ci gaba da rayuwa. Ashe Yahaya din ya hau ne sosai kenan. Yace ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu samiya. Ba mu sa wani abin sanya wa suna Yahaya ba min qablu, kafin a sa wannan sunan ba mai suna Yahaya ba, ba yadda an sa wa wani suna Yahaya ba, mu kuma ba mu sa ba. Shi kadai ne Yahaya na farko, sai dai bayansa kuma aka ta Yahaya, amma dai shine Yahaya na farko. To
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Shikenan, kamar an ce to yanzu Annabi Zakariya ya ji wannan albishir, shi kuma me ya ce? Ƙala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, anna yakunu li gulamun, ta ƙaƙa ɗan zai kasance gare ni? To tambaya ce ba ta istibadi na ƙudurar Allah ba, ba nisa ta da ƙudurar Allah ba ne. A'a, ya kalli kansa suna tsofaffi rugub-rugub, kuma gashi an ce za a bashi ɗa, sai yake neman Allah kamar yaya za a ba mu ɗan, za a mai da mu ‘yan yara ne irin yadda kowanne ya cancanci ya haihu dama a al'ada, ko kuwa a'a wata macen ma zan aura tunda ita fakararra ce ba ta haihuwa, ko a'a muna haka ɗin na san za ka iya, a hakan za ka ba mu. To kaifiya yake nema. Anna yakunu li gulamun wa kana timra'ati aqiran, saboda na san matata ba ta haihuwa, wa qad balagtu min al-kibari itiya, gashi na kai wata matuƙa ta ƙololuwa wajen manyanta ta hanyar shekaru. To dan ta yaya za a same shi? To shine yake tambayar kaifiya, zai zama da yarinta ko kuma da wata mata, ko za a ba su shi a haka? Za mu ji amsar Allah.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
To ƙala, Allah sai ya bashi amsa, yace kazalika, eh hakan take, yanda kaken nan, yanda kuke nan haka za a baku da haka muka ce. Ƙala rabbuka, ubangijin nan naka da kake cewa bai taɓa haramta maka abin da ka roƙa ba, to haka ya faɗa zai baka ɗa kuma a yanda kake. Huwa baka ɗa a yanda kake, matarka yanda take, alayya a wurina in ji Allah, hayyunun, abu ne da ba komai ba, eh sassauƙa ne. Yace wa qad khalaqtuka min qablu, duba kanka mana, ba na halicce ka ba tuntuni, ba kana ba komai ba, to dan in baka a haka kuma kana haka wani abu ne? To
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala rabbi ij'al li aya, ya sake dai magana bai shiru ba, yace to sai kuma ka san dan adam, ko da dai annabi ne, amma duk wanda aka ce za a bashi abu, to kuma ya shiga abin nan ɗin cewa yaushe za a bani, yanzu ne, in an jima ne, gobe ne, jibi ne, wata shekarar ne, an dai ce za a bayar, ya yarda za a bayar. To sai yake cewa Allah sanya mun aya, mana alama wadda zan iya gane matata in ta yi ciki, saboda in ƙabalci tun farkon da wata irin godiya sabuwa. Eh, haka Allah yake so. Yanzu ka gode wa Allah, dama cikin ni'imarsa kake. To duk sanda wata ni'ima ta bullo koya take, sake wata godiyar daban tata. To sanya mun aya da zan gane in fahimci matata tana da ciki, wadda zan maka godiya ta musamman. Sai Allah ya ce al'ayatuka, ayarka, alamarka da zaka gane matarka ta yi ciki, Allah tukalliman nasa salasata ayyamin, shine ba ai tamtani, zaka hannu da yin magana da mutane har tsawon kwana 3. Kuma wannan shi ake cewa amri kauni, umarnin Allah kashi biyu ne. Akwai umarni na wato takalifi, to wannan bawa yana da zaɓi, yi sallah, wani ya ce ba zai ba, wani ya ce ya yi. Kaga saboda an ba bawa zaɓi ne, ba tilas da Allah so yake tilas yi, ba su da wannan yi kin yi din sai sun yi. Mala'iku da aka ce ku yi bauta sun ce ba su yi ba, ai ba su iya fasa yi ba har yanzu, ba su fasa abin da aka ce su yi ba. To mu ma da irin wannan umarnin ne Allah ya yi mana, to ba za mu iya fasa bauta masa ba. To amma umarni ne wannan na takalifi wanda Allah ya sa cewa ya ba da zaɓi, ko ka yi ko kar ka yi, in ka yi ka sani, in baka yi ba kuma ka sani. To amma akwai umarnin da ba irin wannan ba, irin wannan na Annabi Zakariya, Allah tukalliman nasa salasat ayyamin. Idan matarka ta samu ciki, Za ka zo ka yi magana ka ji mun hana ka ka iya magana. Kuma sawiyan kana lafiya lau biduni illatin, ba harshen ka ne za ka ji an ɗaure ba, ko a'a kawai ka buɗe baki kai magana ba za ta yi ba. Kai, wato ni'ima ta Allah ba ka gane ta sai idan ka ganta inda babu ita. Yanzu kaga ashe da muke niyyar mu yi magana, mu yi magana ɗin nan, sakan mana maganar aka yadda aka yi. Idan an ga dama za a ɗaura maganar, kuma ba wani kurma ka zama ba, ko kuma ba za ka iya ba. To haka aka cewa Annabi Zakariya, alamar da zaka gane cewa matarka ta samu ciki shine la tukalliman nasa salasata ayyamin, ba za ka iya magana ba sam, ko ka so ka yi magana ba za ka iya ba, kuma kwana 3 a jere zai yi. To da kaga haka shikenan an samu salasa ayyamin sawiya. Na'am.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
To shikenan lokaci yayi, sai ku kharaja ya fito ilal mihrabi zuwa wurin bauta da ake suke bauta. Ya fito ta ƙofar da yake fitowa, yana fitowa masallacin sai ya ji yana so ya ce musu ku yi tasbihi, sai ya ji ya kasa. Kawai fa auha, sai ya ishara kawai, sai da hannu, kamar can Allah tukalliman nasu za su ayyamin illa ramza, sai da ramzi za ka yi magana. Amma fa ku gane shi rashin yin maganar magana haka magana da mutane, amma zikiri zai yi. Tunda a can Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza, sai aka ce wa zakur rabbaka kasiran, amma zikiri yi ta yi. To da ya zo zai zikiri sai ta zikiri, da ya zo zai magana sai ba za ta yi ba. Ba daga nan ne faƙihai suka gane cewa wanda ya yi magana a sallah, sallarsa ta ɓaci. In kana sallah kai magana, in dai ba ta gyaran sallah ba, sallah ka ta ɓaci. Haka annabi ya ce, ya ce inna hadhihi salata la yasluhu fiha kalamun nas, inna ma hiya tasbihu wa takbir wa qira'atul qur'ani. Haka kai magana wannan hujja ce, kai magana abu, amma kai magana ta zikirin Allah kuma bata ɓaci ba. Ta ina? Ta wannan cewa shi zikiri ba magana ba ne. An ce la tukalliman nasa, ba za ka yi magana ba, amma an ce wa zikur rabbaka, to zikiri ba magana ba ne kenan. Ko wata magana ce daban ba ta al'ada ba, kawai buɗe baki ne dai da harshe ya faɗi wasu haruffa, haruffan zikirin Allah ba na al'ada, ba magana ce ta al'ada ba, an raba shi a nan. To fa'awa ilayhim an sabbihu bukuratan wa ashiya, sai ya musu ishara cewa to ku ci gaba da tasbihi bukuratan safiya ko kuma sallah, wa ashiyan da yammaci. Zaka ji da yawa Qur'ani yana yawan ambatan safiya da yammaci, safiya da yammaci. Shi yasa bayan Allah suke son a zauni zikiri waɗannan lokatan. Akwai wasu fa'idoji da kuma dare. Dare shi ma yana da fa'idarsa mai girma da tafi sauran duk lokatai. Shi yasa da safiya da yamma da dare lalle bayan Allah su zaune su kome suke yi su dinga ƙoƙarin zikirin Allah a lokacin. To,
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Allahu akbar. Qur'ani ya ɗauke mu daga nan zuwa wani fili mai yalwar gaske. An ce an masa albishir zai haifi ɗa, ɗan da ya roƙa mai wannan sifofin gashi Allah ya ce na sa masa suna kafin ma ɗan ya zo, gashi sunansa. Sannan an ce alamar cikin in ya samu ba za ka iya magana ba. To ya ciki ya samu bai iya magana ba. To nan kawai har an fara magana da Yahaya. Ya Yahaya Allah ya fara bashi sako ma shi ɗan. Ya zama annabin na Allah. Yana cewa ya Yahaya khuzul kitaba bi quwwa. Allah nan fa ko ba magana ake da baban annabi Yahaya, annabi Zakariya an gama, an bashi da, an bashi Yahaya, ya gado minali Yaquba din duka gaba ɗaya, gashi har Allah yana magana da shi. Ya ce ya kai Yahaya khuzul kitaba, riƙe wannan littafi shine at-taura, domin yayi shari'a da at-taura ne. Bi quwwa ay bi jiddin wa atainahu, haqiqa mun bawa annabi Yahaya al-hukuma. Wasu suka ce annabta, wasu suka ce a fahimtar dai shi wancan littafin da aka ce khuzul kitaba din shi ake nufi. Sabiyan tun yana ƙaramin yaro aka bashi alhukumu, sanin fahimta, ko aka bashi annabta. Shi yasa daga cikin malamai manya suke cewa wanda duk yake da ƙaramin yaro a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Yana ƙarami Allah ya taimake shi ya bashi hibzin Alƙur'ani, kuma ya bashi sani na ilimi daidai gwargwado yana ƙarami, to sai a ce utiyahul hukuma sabiya, shi ma an bashi alhukuma sabiya. Eh, shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma sa ga sanan waɗanda wannan ne waɗanda aka ba su ma da ta Qur'ani suna ƙanana ga sanan. Musamman ƙasashen wasu ƙasashe can haka zaka ga cewa ƙananan yaran su sun haddace Qur'ani, ko ba wai hadda Qur'anin suka tsaya kawai ba, duk abin da zaka tambaye su na hukuncin da ya zama ya lizimce su, ba wai ba faɗin hukunci ba, za su gaya maka shi. Suna tafiya tare da sanin abin da Qur'ani yake ciki. Ana son haka. To
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Wa hananan, kuma mun sanya annabi Yahaya hananan, ai ma'abucin jin kai da rahama, kamar yadda irin aka sa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce fa ma rahmatin minallahi linta lahum, saboda wata irin rahama wadda Allah ya kwarara maka, shi yasa kake tausasawa al'ummarka, shi yasa suke gaya maka magana ma ko daga kai baka yi. Domin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai zama mai haƙuri ba, ai da an masa ya ce Allah ma kai musu, to Allah ba yi zai ba. Kana ina annabi Nuhu ma wanda shi bai kai annabi Muhammadu ba, ya ɗaga hannu ya ce la tazar alal ardi minal kafirin da yaran Allah ko bai bari ba, to kuma bare shugaban limamin annabawa ba, a'a. To bima rahmatin, ai fa bi sababi rahmatin minallahi, Allah ne ya kwarara maka rahama a cikin zuciyarka, linta lahu, shi yasa a saba maka kai ka tausasa zance ya rasulullahi. Walau kunta fazan galizal qalbi lam fadu min hawlik, sahabbanka suke jin daɗin zama da kai dan baka kyararsu, baka kwabarsu, suna yin laifin ma amma ka biyo musu da tausasawa wurin shiryawa saboda rahamar da aka baka. To shi ma Allah ya ce masa nan wahananan, lalle shi ma'abucin rahama ne da tausayi ga mutane, annabi Yahaya haka muka sa shi, inji Allah. Min ladunna, wannan daga wurinmu ne, wa zaka kuma kamar sadaka ne, wato an ba wa mutane sadaka ga annabi Yahaya saboda kadai ya zama mai jin tausayi gare su, ko kuma wa zakatan, ko kuma mun bashi kuma tsarkin zuciya, yanda muka bashi ya zama rahama, mun bashi rahama ko mun sa shi tsarkakakkiyar, mai tsarkakakkiyar zuciya. Wa kana taqiyan, kuma tare da wannan kuma mai jin tsoron mu ne, baya son saba mana.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
To ya ce wa barran biwalidayhi, kuma mun sanya Yahaya mai biyayya ga mahaifansa, duk da mahaifansa kun ji shekarunsu. Ka san biyayya ga mahaifa wato tana kasancewa mai nauyi mai wahala lokacin da ya zama mahaifan sun girma sosai, saboda duk komai kai za ka yi musu, sanda su komai su suke maka da ƙarfinsu. Yanzu idan mahaifinka da ƙarfinsa zai tashi ya shiga ban ɗaki, zai tashi ya tafiyarsa, zai tashi zai tashi, amma in ya yi rauni sai ka kama shi. Idan wani abu yake so sai dai ka ɗauko ka bashi, wani ma sai ka tauna ka bashi. Biyayya tana zama in ba mai biyayya ba sai ta wahaltu, in yayi yayi sai ka ga a wani abin ya gaza ma saboda ƙosawa. To amma wanda Allah ya taimake shi bai ƙosa ɗin ba, to ya dace wannan. Dan wani in mutum ya san girman, in mutum ya san darajar da yake samu a wurin Allah, da tafiya da yake yi wajen kusanci da Allah a wurin hidima ga iyayensa da suka gaza, to da kowa ya buraci Allah ya bar iyayensa su kai shekaru tukun-tukun, shi ma ya bar shi don ya hidimta musu. Amma kaga wasu gaskiya sai kaga wai sannan suke kyamar iyayen, sannan suke guje musu, sai a turo mai aiki kawai, je ka kula da baba, ya ake oho, ya da baban ma da gautsi yake, amma shi ba da gautsi ba oho, uban mai haƙuri ne ai ba zai faɗa ba ma. To da haka lallai da Allah ƴaƴa ku kiyaye wannan abin nema ne. Kaga nan Allah yana yaban annabi Yahaya cewa hananan min ladunna wa zaka wa kana take wa barran bi walidayhi, shi mai biyayya ne matuƙa, musinan ilaihima, mai kyautata musu ne, wala mai kun jabbaran, ko bai zama cewa mutakabbiri ba. Ka san akwai wani wanda yake zaka ga cewa Ga biyayya ga takabburanci kuma. Zai tsaya zai yi amma eh to a ina da rankwafawa, kana yin kana lallabawa, kana haka yayi, a'a ba haka ba, haka yayi, shi kuma ya tashe gwaba. Ka san shi kuma iyayen haka suke, da sun ga ana hana ko sai a ce gaba a'a kaza dai, sai a ta langwabewa ana shago abinda za a iya ma sai a ki. Ba komai, ba komai. Kai ma ka an maka sanda baka da yanda za ka yi kai. Shi sa ake cewa yana daga cikin wato wanda yake so, wato me suke cewa, me san ya haifi babansa ya aure da wuri. Ko gane ba? Haihuwa da wuri ita ce take sa mutum ya haifi babansa. To kai ba ɗanka ba ne, sanda yake ɗanka kai kake masa tsarki, kai kake ba shi abinci, kai kake masa tuwa, kai kake ɗaukarsa, kai duk. To in kana son kai aure da wuri, in kai aure da wuri irin kana ɗan shekara 20, 21 ɗin nan, to sanda zaka kai 40, 50, 60 ya taso ya girma. Shi kuma sai ya maka wani, sai ya dawo shi ne baba ɗin mai maka duk abin da kai masa. An gane? To shine wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran, bai zama mai taurin kai mutakabbiri ba, asiyan bai zama mai sabo ba. Asiyan wato mubalaga ce, ba za ka ce mai tsananin sabo, sai mai tafsiri ya ce a asiyan sabon ma ba yi ba tsananin sa ba. Wa salamun alaihi, Allah ya ce aminci ya tabbata gare ka ya annabi haya. Annaba sun ji daɗin su, ba mai irin samun wannan martabar da irin wannan girmar da darajar da lasisin da tikitin irinsu. Aminci ya tabbata a gare ka, a gare ka ya annabi ya yawma wulida, ya tabbata gare shi lokacin ranar da aka haife shi, ya fito cikin aminci. Wa yawma ya mutu, da ranar da zai mutu, ya mutu cikin aminci. Wa yawma yub'asu hayya, da lokacin da za a tashe shi ya tashi cikin aminci. Shikenan, ba addu'a bace wannan. Yo ai addu'a ke Allah ka sa ran da za a haife mu, a haife mu cikin aminci, ko mata ta san da za ta haihu, ta haihu cikin aminci. Allah ka sa yaran lokacin da zai tashi ya tashi cikin aminci, ya mutu cikin aminci. Allah ka tashi ranar ga cikin aminci. To addu'a kenan. To wanda kake addu'a yayi haka nan shi yake wannan magana kuma. Ai ba addu'a ba ce wannan. Kawai kamar ka ce salamun aminci ya gama tabbata gare shi lokacin da aka haife shi, ya gama tabbata a gare shi ran da zai mutu, ya gama tabbata a gare shi ranar zai tashi. Waɗannan wuraren guda uku su ne wurare masu ban tsoro, masu firgitarwa ga ɗan adam. Idan ka haura waɗannan wuraren lafiya lau, yanzu mun haura ɗaya ne, saura biyu insha Allah. Ran da aka haifi ba yaro yana cikin cikin mahaifiyarsa, yana kwance, ya sha jini, ya sha ruwa, ya sha abinci, duk ba sai da baki ba, duk lafiya lau, yana waltakar masa, kawai sai ya faɗo duniya, fawo daga sarari. Shi sa sai ya tsala kuka. To an aminci ya tabbata ga mutum lokacin da aka haife shi. Babban aminci shine a ce musulmai ne suka haife ka. An gane? Ka fito a mumini, ka tashi a mumini. Aminci na biyu abin nema wurin mumini, wanda kuma shine a gabanmu, shine ranar da zaka mutu. Za dan adam kamar yadda ka faɗo duniya kaga abin da baka taɓa gani ba, ranar da zaka mutu zaka ga abin da baka taɓa gani ba. Domin a rannan zaka ido huɗu da mala'ika. To kaga ko ai baka taɓa ganin sa ba. To ƙarara zaka gan shi, ba a inuwa zai zo ko wani abu ba. To in aminci ya tabbata ga bawa a wannan rana, zai zama me? Zai zama ranar firgici ce, amma sai a bashi nutsuwa. Mala'ikan ya zama kamar kaga wanda ka saba da shi, yana ma maka magana mai taushi, kana jin daɗin maganarsa, ka san abin da ya zo yi, amma hankalinka ya kwanta ya zo ya yi. To aminci ya tabbata, Allah ka tabbatar da mu da wannan aminci. Kuma ranar aminci na ƙarshe shine ranar da ka tashi. Idan ka tashi, surar da ka tashi ita ce taka. Idan ka tashi cikin surar aminci, kaga ana lale-lale, mala'iku na tarba, to ka tashi cikin aminci. In kaga ba haka ba kuma, to Allah ya kiyashe mu. To wannan wuraren guda uku Allah ya ce salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya.
Allah ka amintar da mu cikin waɗannan lokatai. To.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Wa zukur, ya annabin Allah, ka ambata labari da ƙissa ta Maryam a cikin wannan littafi Alƙur'ani, a cikin kuma wannan sura. To Maryam, kamar yadda aka faɗa, an ambace ta kusan sau 30 a Alƙur'ani. To wani ambatan za a yi nata? Shine sai Allah ce izin tabazat min ahliha makana sharqiyya, lokacin da in tabazat ta nesata, ta ɗan janye, min aliha daga ƴan uwanta, daga danginta, zuwa ina? Makanan sharqiyan, zuwa wani wuri da yake gabas gabas daga gidansu ko daga garinsu ko daga inda ne take. Wannan labarin shi za a bayar. To da ta nisan ta bar gidansu ko ta bar ahalinta zuwa ɓangare na gabas haka, me ya faru? Shine ayar za ta faɗa.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
To Allah ya ce fattakhadhat min dunihim hijaban, lokacin da ta bar gida na Maryam, sai ta je wani wuri, a wurin ma ittakhadhat hijaban, sai ta riƙi sutura, sai ta saki labule ko kuma ta yi wani shinge-shinge inda ta shiga ta zauna. To me take yi? Kamar mun a nan mai tafsiri ya ce watakila tana gyaran gashin kanta ne, ba ta so kowa ya gani. Wasu suka ce a watakila tana sa wasu kaya ne, watakila tana wanka ne. Kowane ɗaya daga ciki na, amma Allah bai faɗi abin da take ɗin ba, amma dai ta saki hijabi na irin wanda baya so a gan shi. Fa arsalna ilaiha ruhana, a cikin wannan halin tana sa hijabi muna aiko ruhana, ruhi mu Jibrilu kenan. Fata masala laha, ya zo a Jibrilu ne? A'a, sai Allah ce ta masala laha bashara, ya jirkice ya koma ya zama mutum. Yo ai ita mutum ce, za sai a mai da siffa irin ta mutum, saboda mutum da mala'ika a haɗu abin bai yiwuwa, abin bai yiwuwa. Sai dai ko mutum ɗin ya koma siffa da sura, ko a yana mutum a ƙarfafe shi da sura irin ta mala'ika, ko kuma shi mala'ikan ya dawo mutum ɗin. Kamar nan dai abin da ya faru kenan, sai ya dawo shi mutum ɗin. Amma in kaka kula kuma tafiya da aka yi da annabi Muhammadu, shi kuma ai shi ya koma sura irin ta mala'iku shi kuma. To tunda in ka ce daga Makka zuwa Baitul Maqdis buraka aka hau an tafi, to an tafi mi'iraji bayan nan ai, to mi'iraji sama aka hau, to ya aka yi? To sai ka ce Jibril ne ya ɗauke shi, to sai a tafi haka. To in aka je Sidratul Muntaha kuma inda Jibril ya tsaya shi kuma nan ya aka yi? Aka keta mala'ikun aka tafi. Haka Allah yana da iko ya ƙarfafi bawa, ya ƙarfafi ruhi da sifa irin ta inda za shi, ya keta wurin ya tafi. Tunda kaga ai tafiya ya ba buraka ba Jibrilu. To zaka sawaro yana mutum yana daga kafa ya tafiya haka wurin, ai an yi tafiya irin ta wurin, an ba shi kuma haske da zati irin na wurin, kuma ya tafi ya ga mai wurin, ya haɗu da mai wurin. To shine daka fata masala laha basharan sawiya, sai Jibrilu ya juye ya zama mutum ya shiga. To mala'ika shi akwai wani sutura, fasta kaza min duni hijaban, wani hijabi mala'ika ba wani hijabi, kai rufi kai rufi, ka sa masu gadi ka ɗinke nan a rufe nan a sa bullet proof duk gaba ɗaya fit gashi a gaban ka. In lokaci yayi ya za ka yi? Fata masala laha basharan, sai Jibrilu ya juye ya zama mutum sawiyan, amma mai madaidaiciyar halitta. Kamar ka ce to mutum ɗin kamar wani iri? Sai aka ce maka sawiyan, mai madaidaiciyar halitta. Me ya faru?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qalat, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka. Wannan yana daga dalilin da cewa Maryam kamammiya ce, ta ga mutum a inda take namiji, Ko mai daidaita halitta. Da ce a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari da arrahmanu Allah, da shi nake jingina wajen neman tsari da kai. Da haka in kunta taqiyan, in dai kai ka kasance mai tsoron Allah ne, to ka gusa ka bani wuri, dan mai tsoron Allah baya zuwa wurin matar da ba tasa ba. Saboda haka ka gusa tanaha anni. To wannan shine abin da ta ce ita. Wannan kalmar ta'uzu billahi minka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka nemi tsari da Allah to yayi wannan abu. Wata rana yayi aure, kamar yadda hadisi ya inganta cikin Musnad na Imam Ahmad da sauran maruwaita wasu da suka rawaito su ma, cewa Annabi sallama ya auri wata mace, matan nan wato yar asali ce kuma mai halitta irin tata. Sai matan Annabi sallama suka duba suka ga cewa kada fa wannan ta zo ta sha gaban mu a wajen Annabi. Eh, ka san kishi ba ɗauke shi ba a ko ina. Kada ta zo ta sha gaban mu a wajen Annabi wannan. To ya za a yi? Sai suka sha shawara. To abin da za a yi, mu je mu ce mata mun san ke sabuwa ce, to ya kamata mu gaya miki irin abin da Annabi yake so. Idan kin je gabansa yana son wannan kalmar da za mu gaya miki. Idan kin je gabansa haka lokacin da ya waiwayo ki ya kalle ki, ki ce a'udhu birrahmani minka, yana son wannan kalma. To ita kuma ba abin nan, sai ta karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam tana shiga ɗaki, Annabi na kallo ta na waiwayo ta, sai ta ce a'udhu birrahmani minka, sai ce ista'aztu bi mu'azib afiqi bi ahliki. Kin ne ta ce a'udhu billahi, ina neman tsari da kai kuma da Allah. Sai ce kin nemi tsari da wanda in an nemi tsari da shi dole a tsaro, na sake ki. Sun san da ma haka za ta faru. Shi za ka ke ganin idan an kai yarinyar mace a gidan manyan mata sai an mata huɗu ba. Wallahi sai an mata huɗu ba, kai ma kan dinga yi a hankali cewa in kin ga kaza kaza kin kaza kaza. To ko da yake ma yaran yanzu wayayyu ne suke zuwa, dama da wayansu da sun faɗa ma sun gane su, da waya su faɗa tarkon. To
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ƙala mai mala'ika Jibrilu ya ce bayan ta nemi tsari da Allah da shi, sai ya ce a'a a'a, inna ma ana rasulu rabbiki, wanda kike neman tsarin da shi to ni shi ya aiko ni. Ko ba shi kenan ba, ina za ni kuwa? Dauda ka wanda ni rasulu rabbiki, ni bako ne aka aiko ni, manzo ne daga ubangijinki. Li ahabalaki ko li habalaki, dan li habalaki, dan Allah ya baki. In ka karanta da qira'a, dan an karanta, in ka karanta da qira'a li habalaki, to dan Allah ya baki. Li ahabalaki, dan in zama sababin in baki. Shi Jibrilun kenan, lamirinsa ne. Gulaman, dan na zo ne dan in baki ko dan Allah ya baki gulaman, wani yaro zakiya wanda yake tsarkakakke da annabta. To kaji abin da wani irin abu kuma daban. Me ta ce?
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Yan uwa, kuna dai tare da ni wajen wannan tattaunawa mai daɗi tare da mala'ika da Maryam. Sai ita ma ta sake bashi amsa, ta ce anna yakunu li gulamun, na ji daga Allah kake, kai kuma kenan mala'ika ne, to na ji na yadda, to gaya min ta ƙaƙa ɗa zai zama gare ni da kake cewa ka zo Allah ya bani ko kai ka bani ɗa, ta ina ne zan samu ɗa? Walam yamsasni basharun walam aku bagiyan, ya zama ba namijin da ya taɓe ni, dan ba wanda ya isa ya taɓa ni a namiji. Walam aku bagiyan, kuma ni ban da aure, shine lam yamsasni basharun, kuma walam aku ni bagiyan, kuma samsam ni ba zan yi zina ba, ba wanda zai taɓa ni. Ni kuma na san ɗa baya yiwuwa a al'adance sai ta hanya guda biyu, ko dai da aure ko ba aure. To kuma duk ba biyun nan, ni ba ni da auren, kuma ni ba zan yi zina ba, ga yamin ta yadda zan samu ɗa.
To, me ya faru kuma?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Allahu akbar. Ƙala, mala'ika ya ce da ita, kazaliki, yadda na gaya mukin dai hakan yake, ba mijin ba zinan, kuma haka za a yi ɗin. Shi da kazaliki ɗin ai. Ƙala rabbuki, ubangijinki ya ji ki sanda kike cewa ke baki da aure, ke kuma gashi ba mai zina ba, ta ya za ki samu ɗa? Ya ce ƙala rabbuki huwa alayya, ubangijinki ya ce huwa hakan ɗin, ba mijin ba ɗan, hayyinun, ni mai sauƙi ne aure na, ki tsaya ki ga yadda za a yi. Wa kana amran, haka ne?
ولنجعله
Wala naj'alahu ayatan linnasi, kuma za mu baki ɗan nan dan mu sanya shi aya ga mutane, irin yanda zai zama ba a taɓa yi ba. Wa rahmatan minna, kuma zai zama rahama daga gare mu, wanda suka yi imani da shi za mu yi musu rahama, saboda ka shi kansa ya zama rahama kenan. Wa kana amran maqdiya, bar bakin ciki, bar damuwa, bar wani tarin cin hankali, ba abin da zai canzu tun a lauhul mahfuzu, tun a azal ilimin Allah, kana amran maqdiya, mun gama wannan, sai ai wata maganar kuma. To.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Famalathu, shikenan an taƙaita maka magana kawai, har ta yi cikin. A nan ba a faɗi ya aka yi cikin ba, amma a can a wata sura an ce fanafakana fihi min ruhina, kamar yadda yake cikin suratul anbiya'i, a cikin suratul tahrimi, kai ayi al-anbiya'i, fanafakana fiha shine na cikin suratul tahrimi ko. Sai muka yi busa a cikin Maryam, aka sa Jibrilu ya yi busa ta gefen hannun riga, ta isa ga cikinta, ta isa ga mahaifarta, ɗa ya shiga. To anan amma kawai aka ce fahamalatuhu, sai ta ciki da Annabi Isa, fantabazat, sai ta nesata. To kaji nisata ta biyu. Nisata ta farko ta yi nisata ne don halwa da ibada, nan kuma ta nisaci mutane, ta ga gata da ciki ko bata sanya aka yi ba, sai ta ce kai kafa duk ina nan fa kusa kusa da gari nake, kar kuma ma wani ya leko ya zo ya gani ya ga cikin nan. Fantabazat bihi, sai ta nesa, ta ƙara nesa da shi, makanan wuri kasiyan ba'ida dan ahliha. Can gaba me ya faru? Fa aja ahal makhadu ila jiz'in nakhla, sai na ciwon naƙuda ya ɗauke ta zuwa gindin wata kututturen dabino ne matacce busashe. Kamar aja'a da ja'a duk bi ma'anan wahidin, lugata ne amma bi ma'anan. Kamar naƙuda ce tana yi ta kasa zama a nan, ta kasa zama, ita ce ta ɗauke ta. Kaga almahadu ita ce fa'ila a nan. Kamar ciwon naƙudan shi ya ɗauke ta zuwa gindin kututturen dabino busashe. Qalat, sai ta ce ya laitani mitu, kai can, kai can uwata da ubana da suka haife ni, ina ma dai na mutu, qabla hadha, kafin wannan rana da zan ga wannan abu da nake gani a yanzu, ina ma ba ni da rai kafin lokacin sa na mutu. Wa kuntu nisiyan mansiyan, ya zama na zama wani abin da aka bar shi ma ba ko magana sa ba a yi, an manta da shi, ina ma haka na zama. To.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Fanadaha min tahtiha ko man tahtaha, da an karanta, sai ya zama wanda yake ƙarƙashinta kenan, aka ce Jibrilu ne, har yanzu suna tare. Jin wannan cewa ya lata ni mitu qabla haza, ina ma na mutu kafin yanzu, sai ta ji kira, Allah ta hazani, kada ki bakin ciki, wannan ba halin da ya kamata ki samu kanki a ciki bane, na farin ciki ne ba na bakin ciki ba. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, kawai yanzu yi ta abinci, Ubangiji ya sanya wato ruwa mai gudana ta hataki nan inda kike motsa, kin ga ruwa na bulbulowa. Kaga sai ta ƙara nutsuwa, ta san tana wani wadi na karamar Ubangiji. Ruwa na bulbulowa. Wa huzi ilayki bi jiz'in nakhlati, kuma ki girgiza girgiza wannan busasshen kututturen dabinan da yake gindinki, da kike gindinsa.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Ce girgiza wannan kututturen iccen dabinan ya ringa zubo miki da ruɗaban lubiyar dabino irin mai daɗin nan wanda in kana ci baka so ya ƙare. To kututtare ne busasshe na dabino ya gama ba ya gama ya bushe, amma aka ce ɗan girgiza shi. Idan kika girgiza shi ‘ya'ya sa fito a take, ya zama ɗanye, ya zama yayi ‘ya'ya, yayi fure, yayi komai, kuma ki ci ‘ya'ya. Zai zo miki da ‘ya'ya ɗanyu masu daɗi, nunannu masu daɗi. To fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
To kaji yanzu wannan ayar da ta wuce ta baya cewa wa huzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki girgiza iccen dabino zai faɗo gare ki yana mai ‘ya'ya masu daɗi ki ci. To wannan fa ya nuna cewa ɗan adam ya gane ko yana cikin sarari na yardar Allah to yi aiki kawai. Kuma duk yanda ka san imaninka ya tafi akan cewa Allah ne mai bayarwa, idan kai ɗalibi ne Allah ne mai ba da karatu, amma tafi makaranta kuma ka tsaya kai ƙoƙari, shine sababin ya baka ɗin. Idan kai mai neman kuɗi ne, Allah ne mai ba da kuɗi, amma tafi kasuwa, amma ka haɗa da addu'a. Ai kasuwa yanzu sai da addu'a, sai an ƙara da addu'a. Haka duk abin da kake nema to ɗauki hanyar sababinsa ko mun dogaranka da Allah. Yanzu ne Maryam tana wannan fagen, tana magana da mala'ika, kuma gashi abin da ake nuna mata na karamar Allah, amma an ce sai ta girgiza dabino. To da ba sai kawai dabino ya faɗo mata ba, girgizawa ba iko ba ne ba ake ta nuna mata. To kawai tana nan a zaune, bare ta haihu ga rauni, amma duk da aka ce girgiza shine sababin dabino ya faɗo. Kamar yadda wani waƙi ke cewa alam tara anna Allaha qala li maryama uhuzzi ilayki aljiz'a tasaqada rudab wa in sha'a an tajnihi min ghairi hazzatin janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Komai Allah ya sa yana da sababi, dan ya zama sababin cinta wannan, ita ma ta gane sai da sababin. To shikenan ta girgiza sai dabino ya zubo, aka ce fakuli washrabi, ga abinci nan dabino, washrabi, ga ruwa nan kuma na kokkowa daga jikin ki shashi, wa qarri aina, sanya ranki ya Maryam. Sannan kuma faɗan ya zo, wannan wa qarri aina din an haifi Annabi Isa, cikin muke da labarinsa a da, da ta yi shi ta nisa ta bar gida ta yi kaza, shikenan naƙuda ta zo. To sai muka ji naƙuda yanzu ta haihu, ana cewa to ana muki murna, shine waƙar aina din, ana miki murna Maryam kin haifi ɗa. To ita kuma fa ka san ba haihuwar ba, ta ɗauki ita ta yarda ta karɓa, ta san daga Allah ne duka, ta gama amalar da aka yi da ita. To in ta ɗauka ta tafi ta je wajen mutane, za ta rayu a daji ne ba kowa? To in ta je wajen mutane ya za a yi? To shine kuma saboda Allah ya difa'i, ya mata difa'i. To gashi na ya gaya mata yadda za ta yi. Yace idan fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan, idan kika ga ahadan kowane ɗaya daga mutum, kowaye ma danginki ko ba danginki ba, daga mutane, fa quli inni nazartu lirrahmani sawman. Ga magana da za a laƙana miki ki faɗa, ki ce in an ci a wance wannan yaron fa, ki ce ba magana, ni na yi alkawarin kame magana. Sauman a nan ba azumi ba, riƙe baki daga barin magana, ba zan magana ba kwata-kwata.
Falan ukallima al-yawma insiyan, ba zan yi magana ba, duk wani ɗan adam ba zan magana da shi ba, ko waye shi, ko nawa ko ba nawa ba. To me ya faru?
فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Ya Allah ba ya san dama za a yi haka ba, shi yasa ya laƙana mata ai. Fa tabbihi qaumaha, sai kawai ta ɗauki ɗan. Ka duba ka ga irin sikarta da Allah, ta samu wani ƙarfin imani wanda can take cewa da na ma na mutu kafin in zo, amma a ta qaumaha ta ɗauki ni ta doshi mutanen ma. Shine ai wani yake tambayar wani malami cewa wai wani banasare ne, wani musulmi ya je wani wuri yake tambayar sa wai da me Aisha ta kalli mutananta lokacin da zancen ƙagen nan ya faru kafin a saukar da aya, da me ta kalli mutananta? To Allah ya sa shi ma malamin, kamar yadda nake faɗa, malamin ne, sai kalle shi ya ce da dama ba nasare ne, sai ya ce da abin da Maryam ta kalli mutananta da shi lokacin da ta haifi Isa kafin ta haɗu da su. An gane? Kun gane cikin amsa kuwa? Eh, Maryam lokacin da ta tafi ta doshe su, ƙarfin imani da suka da hankalinta kwance, ta san ba wani abu te ba. Ba haka Maryam te ba? To haka Aisha radiyallahu anha, tun kafin ma ayar bara'a ta sauka hankalinta kwance, ta san ba ta yi ba, sai kuma Allah ya saukar da aya. Shi yasa lokacin da ake cewa to ki gode wa mijinki Annabi Muhammad, sai ta ce a'a, sai dai in gode wa wanda ya saukar da tunda a wannan lokacin. Amma ka san tsakanin mace da mijinta ne, saboda a wannan lokacin shi ma annabi abun ya masa nauyi. To shi in ya fito, shi an sanar da shi ba ita bace, ya sani. To amma ya zai ya fito ya gaya mutane ko wahayi bai saukan masa ba, a ga yana kuɓutar da matarsa ko kuma ai abokinsa? To ita kuma, shi kuma wannan da bai yi ba, ita kuma a wurinsa ta ga ba haka ba. Ana saukar da aya kuma cikin hanzari ya zo yake faɗa. Shi ne ana faɗa ayar wani ya ce to ki gode wa, ce ana gode wa Ubangiji da ya saukar mu da aya. To da ka kaga ai wannan aya ta amsu. To da ka atat bihi qaumaha tahmiluhu, Maryam ta zo wa ƴan uwanta ko jama'arta tana ɗauke da Annabi Isa. Qalu, ai ko sai suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, kai kin zo da abin da yake abin mamaki mai girma, irin wanda ba a taɓa zuwa da shi ba, mu zaci zaki iya zuwa da shi ba. To
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ukhta Haruna, ya ke uwa Harunu, ba fa Haruna na Annabi Musa ba, a ba shi ba, nan yana ɗaukar mutane da yawa haka. Ai shi ne wani lokacin da annabi ya aiki alaihi salatu wassalam, ya aiki Shu'uba Najarana, kasan ƙasar Nasara ce, Kiristoci ne. Sai wani daga cikin masihai sai yake ce masa, a Ƙur'ani kuna cewa ya ukuta Haruna, ya uwa Annabi Haruna, kuma akan ƙariya ta Annabi Isa ce. Mu kuma mun san tsakanin Annabi Musa, Annabi Isa ya zo ne bayan Annabi Musa, shi kuma Annabi Haruna ɗan uwan Annabi Musa ne. Ta yaya aka yi haka? To shikenan, kafin ma ya bashi ansa sai wasu abubuwa suka shigo. Da ya zo sai yake gaya wa annabi ga abin da ya faru. Sai ce baka ce masa cewa su kansu su malaman cikinsu su masihai ba su gushe ba suna sawa mutanensu sunayen annabawa don su samu albarkacinsu. Da haka shi wannan Haruna salihin bawan Allah ne da aka yi shi a lokacin, domin shi an ce da ya rasu ma waɗanda suka je jana'izarsa kusan mutum 40,000 suka je jana'izarsa, kuma duk sunansu Haruna. To kaga ko maganar Haruna ai ba wancan ba ne. Wato an yi shi mutumin kirkin gaske ne shi Haruna. To kila ma aka ce ai bai da alaka da ita Maryam din kanta, da aka ce ya ƴar uwa Haruna, ma'ana ƴar uwa Haruna wajen tsafta da wajen tsarkaka da wajen salaha, kamar haka yake nufi, ya ke wanda kike da tsarki kamar Haruna, ma kana abokin ba asab. Na farko dai mahaifinki ba mu san shi mummunan mutum ba mai aikata alfasha. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki ba ta lalata. A ina kika samu wannan? Wato kaga wannan yana nuna ƴaƴan mutanen kirki bai kamata a same su mutanen banza ba. Domin abin da suke cewa babanki mutumin kirki ne, mahaifiyarki mutumin kirki ce, ke kuma kin yi kama a da da mutumin kirki Haruna. To taya aka yi haka ta faru? Wa ma kanat ummuki bagiya. Fa asharat.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
To dama ba ta ce musu ba ta magana ba? To shikenan sai ta ishara ta ce gashi nan shi yaron ku yi magana da shi, ku tambaye shi. Wakila wani ƙaunar sai suka fusata suka ce mai magana da shi, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, yaya za mu magana ga wanda yake cikin ɗan zanin goyo, cikin ɗan ƙaramin yaro? Amma ku kalli, bai ce kaifa ya takallamu man kana fil mahdi ba, kaifa nukallimu. Ba su ce yaya wanda yake zanin goyo zai magana ba, tunda asharar ilaihi ai shi take nufin ya ba su amsa. To ba su ce ya za a yi magana, sai suka ce a mu ya za a yi magana da shi, ya muna magana da ke kina nuna mana yaro, kamar haka ta ce. Suka ce to.
قال إني عبد الله آتاني. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
To ƙala, ai ba ai wata wata ba, tana isharar gare su, suna cewa yaya za mu yi magana da wanda yake cikin zanin goyo, shi ko yana cewa inni Abdullahi. Kaji ba abin da ya fara furici da shi kenan, ya ce kai ni bawan Allah ne. Ubudiyya ya fara fitowa da ita. Wannan ba ya isa masu cewa shi wani ba ne daban, ba bawan Allah ba, su gane. Shi yasa da za ka samu ƙwanƙwararre wanda ya san littafin Masihu sosai, ka ce masa Annabi Isa ya yi magana a zanin goyo, zai ce eh. Suka ce to me ya ce? Me abin da ya fara cewa? Ai littafi duk na Allah ne, ba wanda zai saba in dai ba canja suka yi ba. Wannan dole su faɗi wannan, to ko ba su faɗa ba, tunda inni Abdullahi ai ya kore inni ilahu kuma. Da sun ce inni Abdullahi sai a aje kuma bautar Annabi Isa ake. To abin da ya faɗa kenan, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, bari ma ku ji, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi. To tun asan nan a fil azal ni mai littafi ne, za a zo a bani littafi kenan. Waje alani nabi'an, Allah ya sanya ni annabi zan taso, annabi ne da kuke gani na nan. Waje alani mubarakan, kuma ya sa ni mubarakan, abin yi wa albarka, aina ma kuntu, duk a inda nake. Akwai masu wannan gada daga bayin Allah, al'umma Annabi Muhammadu. Akwai waɗanda suke duk inda suke albarka ce a wurin. In sun tashi daga nan da ita za su tafi da ita. Duk a inda suka kasance mubarakai ne. Allah ya samu muna cikin su. Wa ausani bis salati, kuma ya yi mun wasiya da sallah, wa zakati, ya yi mun umarni da zakka. To Annabi Isa da ya rayu, aka ce ya rayu ba shi da kokobo, bai riƙi kuɗi ba. To kuma ana masa wasiya da zakka, ana masa da wasiya da zakka ga al'ummarsa masu arziki, ya gaya musu su yi zakka. Ma dumtu hayyan, mutukar ina raye, abin da aka yi mun umarni da shi kenan. Ya ci gaba da magana.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Wassalamu wa barran bi walidati, kuma Allah ya sanya ni in yi biyayya ga mahaifiyata. Tun a nan an gane kenan shi wato an haife shi da uwa ba uba.
Kuma haihuwarsa aka yi. Ba Allah ba ne, Allah ba a haihuwarsa. Tun da gashi an ya ce in yi biyayya, an sani in yi biyayya ga mahaifiyata. Nau'in halitta Allah a duniya kala huɗu ce. Yanda Allah ya tsara ya yi halitta ta hanya huɗu ne. Ya tsara ya ga dama ya yi halitta ba uwa ba uba. Ya tsara ya yi halitta ba uwa da uba. Ya tsara ya yi halitta ba uba da uwa. Ya tsara ya yi halitta da uwa da uba. Kaga ba huɗu kenan ba? To sai wa aka yi shi ba da wannan hudun ba? Annabi Adamu ba uwa ba uba, haka Allah ya halicce shi. Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun. Hawwa'u kuma shi kuma daga Annabi Adamu aka yi shi, kamar yadda annabi ya gaya mana cikin hadisi ingantacce. Kaji ko? Annabi shi kuma Isa shi kuma an yi shi da haka. To kaga duk halittar huɗu gaba ɗaya da annabawa a cikinsu, duk nau'in guda huɗu. Ta farkon annabi ne annabi wannan. To sai dai Hawwa'u, sai kuma annabi Isa, sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine shugaban duk wanda aka haife shi da uwa da uba. To, wassalamu alayya.
Na'am.
Aminci ya tabbata gare ni yawma wulidtu, ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu. Wannan aminci ya tabbata. Sun zo za su tsire shi, Allah ya ɗauki abinsa. Ai kaga salamun alaihi yawma yamutu wa yawma ub'athu hayya, da kuma ranar da za a tashe ni ina raye in tashi gaban Ubangiji na. Kaga wannan ya irin dai abin da Allah ya faɗa kan annabi Yahaya kenan. Zalika.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Zalika, wannan da kuka ji yayi magana, in ji Allah, Isa ibn Maryama kenan. Yayi magana da ikonmu, da ƙuduranmu, da iradanmu. Abinda duk ya faɗa kamar Allah ya ce haka yake. Amincin ya tabbata gare shi ranar da aka haife shi, da ranar da ya zo duniya, da ranar da zai mutu, da ranar da zai tashi ɗin gaba ɗaya. Qaulul haqqil lati fihi yamtarun, ka iya cewa qaulul haqqil lati fihi yamtaruna, ko kuma qaulul haqqil lati fihi yamtaruna, duka yayi. In ka ce qaulul haqqil lati fihi yamtaruna shine faɗin gaskiya wanda suke jayayya a kansa, ko kuma qaulul haqqi, qultu qaulul haqqil lati fihi yamtaruna. Allah ya ce na faɗi magana ta gaskiya, ko kuma shi annabi Isa na faɗi kalma ta gaskiya cewa shi annabi Isa ɗan ɗa ne da aka haife shi, mahaifiyarsa ta haife shi, kuma wanda aka ce yayi biyayya ga mahaifiyarsa, kuma wanda aminci ya, duk wannan magana ce ta gaskiya wanda su waɗanda suke jayayya suke jayayya a kanta. Me jayayya a kanta? Idan da dukkanin waɗanda suke bin annabi Isa sun bi wannan magana ba su jayayya a kai ta ba, ba za su kai shi ga cewa Allah ba ne ko na uku a cikin Allah, ba za su yi ba. Ma kana lillahi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ma kana lillahi, kun ji dai yanda aka yi. Kun ji yanda aka yi. Mahaifiyarsa ce aka turo Jibrilu ya zo ya busa a cikinta, ta ɗauki cikin annabi Isa, ta haife shi, ta ji nauyin dosar jama'a ta da shi, aka laƙana mata abin da za a yi, ta zo tare da shi ɗin ta haife shi, kuma ya yi magana a cikin zanin goyo. Duk wannan gaba ɗaya bai ishe ku ku gane bawa ba ne? Ma kana lillahi an yattakhidha, ku gane Allah bai yiwuwa a ce ya riƙi min waladin, a ce ya riƙi ɗa. Shi ga uwarsa ko mahaifiyarsa ga yadda ta yi ta same shi, an gaya muku. Haka ashe ba dan Allah ba ne ba kenan. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Subhana, sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya gagara, wanda kowa halittarsa ne, shi ko sarki ne. Idza qada amran, shi da in yaso wani abu ya qulu lahu, sai ya ce wa abun kun faiku ne, sai ya riki da ya masa me? In ya hukunta abu, ya nufi hukunta wani abu, sai ya ce abun kasance, haka zai zama. To me amfanin a ruka ɗa?
Wa anna.
وأن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah kuma ya dawo yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ka gaya musu kun ji kaji kissar annabin Allah Annabi Isa, mutum ne bawa mai girma annabi. To wa anna Allah rabbi, kuma ku gane ni Allah ni ma shine Ubangiji na ubangijin Annabi Musa nan. Wa rabbukum, ai kuma ba wani ubangijin kuke da shi ba shi ba, kuma Allah ne ubangijin ku, ka ki kaso Allah ne Ubangijinka. Idan a nan baka yadda ba, za a zo inda za ka yadda ko a ce ba a yadda ba. Ko a nan baka yadda ba cewa Allah ne Ubangijinka, to za ka je ranar lahira inda kuma ka ga Allah ka ce ka yadda, shi kuma ya ce bai yadda da yadda taka ba. Hadha siratun mustaqim. Wannan shine tauhidi ingantacce, ka bawa Allah uluhiyarsa da rububiyarsa da a cikin zatinsa, infiradinsa, ya kaɗaitu a zati. Rabbu ne shi, ilahu ne shi, khaliqu ne shi, kowa kuma akasin wannan ne shi. Shi ba rabbu ba ne ba, shi ba khaliqu ba ne ba, shi kuma ba raziqu ba. Abinda kowa yake da shi in ba martaba ta dan adantaka ba. Nan kuma fa Allah ya saki baiwa, ya saki darajoji a cikin martaba irin ta halitta. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Allah ka samu cikin mafifita da
Alhamdulillah. Cika mana da addu'a. Ai wannan.
Alhamdulillah, an saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan daga bakin Maulanmu, Shehinmu, a Sheikh Dr. Nasidi Abubakar Goron Dutse, wanda wannan shine tafsirin Alƙur'ani na takwas ga watan Ramadana kenan a wannan shekara da muke ta ciki ta shekarar 2023, wato year 2023 da muke ciki. Tare da fatan Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin Alƙur'ani mai girma da muka saurara na tafsirinsa da shi malami ya karantar da mu. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan tasha. Insha Allahu ku zamo tare da mu a wannan tasha mai albarka gobe in Allah ya kamu don ci gaba da kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga shehin malami, bakin shehin malaminmu da kuma su ragowar shehinnan malamanmu da muke ci gaba da kawo muku a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya sada mu da alkhairi alkhairinsa, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.